Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana ranar yau a cikin lafiya da kwanciyar hankali. Hutubar mu a yau tana cewa lalle mun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah Maɗaukakin sarki. Haka nan kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne kuma bawan Allah ne. Haka nan kuma mun yi salati akan manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Hutuba tana cewa ya ku bayin Allah, lalle kamar yadda kowannenmu ya sani, Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam don ya zo ya masa bauta a ban ƙasa. Ɗan adam ya bauta wa Allah shi kaɗai, kada ya haɗa shi da kowa, kada ya haɗa shi da komai a wurin bauta. Saboda wannan manufar ita ce dalilin halittar ɗan adam. Da haka ma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tanada wa ɗan adam al'amura daban-daban waɗanda suka kewaye rayuwansa, abubuwan da shi ɗan adam zai buƙata a rayuwansa, waɗanda za su kawo masa natsuwa da kwanciyar hankali ya bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama daga abin shi da abin sha da tufafi da wurin zama. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tanada wa ɗan adam, ya sauƙaƙa masa waɗannan abubuwa gaba ɗayansu. Dukkan wani sababi na rayuwa, sawa'un wanda yake a bayyane ko wanda yake a ɓoye, Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada mana. Sa'an nan kuma ya mallaka mana abun nufi mu yi amfani da wannan arziki na Allah subhanahu wa ta'ala mu samu natsuwa yadda za mu bauta wa Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa a cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki ke cewa shi Allah shi ne wanda ya halitta muku abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya, ya halicce shi saboda ku. Sa'annan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama ɗan adam matuƙar girmamawa, ya karrama shi matuƙar karramawa, ya sa ɗan adam a matsayin shi ne zaɓaɓɓe a cikin halittunsa gaba ɗaya. Sa'annan Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada wa ɗan adam ɗin gidan aljanna, wanda shi ɗan adam idan ya bauta wa Allah bai haɗa shi da komai wurin bauta ba, zai koma ya shiga wannan gidan aljannan kuma zai dawoma a ciki har abada. Allah ya sanya mu a ciki. To da haka za ka gane cewa a sai shi ɗan adam ɗin ba ƙaramin matsayi yake da shi a wurin mahaliccinsa ba. Ɗan adam yana daraja a wurin Allah Maɗaukakin sarki mahaliccin ɗan adam ɗin. Shi yasa za ka gane a sai wajibi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya doka mai tsauri akan duk wanda ya cutar da ɗan adam ɗin. Sabida akan cutar da ɗan adam kana iya ka cutar da shi ka hana shi bautawa Allah. Yanzu alal misali, ɓarawo ko mai garkuwa da mutane ko makamancinsu ya zo ya shagaltar da bawan Allah ya ɗauke masa arzikinsa. Dama ya tara da arzikin nan abincinsa don ya samu natsuwa, ya yi sallah a kan lokaci, ya nemi ilimi, ko ba haka ba? To yanzu ka zo ka ɗauke masa abincinsa. Ko da sallan zai yi ta a cikin natsuwa?
Wataƙila kuma ka shagaltar da shi akan neman abin da ya ɓace masa har lokacin sallah ya kuɓuce masa. To wannan ka shagaltar da ɗan adam, ka hana shi bautawa Allah. To ka kwana da sanin cewa wannan haƙƙin yana nan a kanka. Allah subhanahu wata'ala ba zai ƙyale ka ba. Ka shagaltar da ɗan adam, ka hana shi natsuwa a cikin gidansa, ya kwanta ya yi bacci, baka ƙyale shi ya yi bacci ba. Kana tunanin sai Allah subhanahu wata'ala ya ƙyale ka haka? Ba zai yiwu ba. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya tsawatar akan kisan ɗan adam. Allah subhanahu wata'ala ya haramta a zubar da jinin ɗan adam akan kowane mutum. Bai yadda wa wani basarake don ƙarfin sarautansa ya zubar da jinin ɗan adam haka nan kawai babu gaira babu dalili, Allah bai yadda ba. Haka nan Allah bai yadda ko da mala'ika daga cikin mala'ikun Allah, da mala'ika zai zo ya kama ɗan adam haka nan kawai ya kwantar ya kashe ba tare da izinin Allah ba, wallahi Allah ba zai ƙyale wannan mala'ikan ba. Ko kuma a ce wani annabi daga cikin annabawan Allah haka nan kawai ya zo ya kashe ɗan adam ba tare da Allah ne ya yadda ba, ba tare da Allah ya ba da umarni a kashe irin wannan mutumin ba, to wallahi Allah ba zai ƙyale wannan annabin ba. Haka nan Allah bai yadda a zubar da jinin ɗan adam ba, ɗan adam ɗan uwansa ya zubar wa ɗan uwansa jini, ko kuma aljani ya zubar da jinin ɗan adam, Allah bai yadda da haka ba. An gane ko? Don kun ga mutane da yawa sun mai da jinin ɗan adam ba komai ba, musamman waɗanda suke fafutukan neman mukamai na siyasa ko mukamai a gwamnatance. Za ka ga wani bai damu ba, idan ya ga ba zai shi wannan siyasar ba, zai shi wannan zaɓen ba, zai ingiza mutane a tada faɗa, ko da mutane nawa a kashe su bai damu ba, shi dai in dai zai samu buƙatarsa ta biya shi kenan. Wani ya sa an kashe mutane bila adadi, shi karan kansa da za a tambaye shi mutane nawa aka kashe kafin ka samu ka haye wannan kujeran bai sani ba. Wa'ansun kuma tsafi suke da mutane, musamman idan lokacin siyasa ta zo, za ka ji yara ƙanana suna ɓacewa da yawa. Tsafe-tsafe ake yi da mutane, a kashe rayuka, ƙananan yara waɗanda ba su da zunubin komai a kashe su, wai ana neman samun abun duniya. Haka nan min babi aula, waɗannan da muke gani a yanzu masu garkuwa da mutane, masu fashe kan titi akan abin da bai taka kara ya karya ba, sai a kashe ka a zubar maka da jini. To abubuwan sun yawaita, mutane an mai da jinin ɗan adam bai kai kome ba. To wallahi wannan an jahilci hikimar da ta sa Allah ya halicci ɗan adam ɗin. Da kake kallon ɗan adam na tafiya, idan ka kalle shi, ko da makaho ne, gurgu ne, to ba haka nan manzo Allah subhanahu wataala ya kawo shi duniya ba. Akwai manufa, yana da kuma amfani a cikin duniya. Da bai da amfani da Allah ba zai halicce shi ba. Ko an zata Allah yana aikin banza? Kai ko da kiyashi kaga yana tafiya a ban ƙasa, wallahi yana da muhimmanci, yana da amfani. Tunda dai halitta ce ta Allah subhanahu wataala, da ni da kai din ba mu isa mu halicci wannan kiyashin ba, bare ma mu busa masa rai ya ta yawo. To ai ko ka san wanda ya wannan aikin a bar shi da halittarsa, kada ka taba masa kayansa sai idan shi ya ce ka taba. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya tana da azaba mai girman gaske, da tsinuwa, da fushi, da dawwama a cikin wutan jahannama akan duk wani wanda ya kaskantar da jinin ɗan adam, ya wofintar da jinin ɗan adam, Ya zubar da jinin ɗan adam, ya yanke wa ɗan adam rayuwarsa da kowace hanya daga cikin hanyoyi, babbar hanya ko ƙaramar hanya, saboda ya cimma buƙatarsa kawai, ko shi da kansa ya jibinci kisan ɗan adam ɗin, ko kuma da umarninsa ko da shawararsa, to ya kwana da sanin cewa ya aikata laifi mai girman gaske. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yake cewa duk wanda ya kashe mumini da gangan, to sakamakon sa wutan jahannama, zai dawwama kuma a cikin wannan wutar. Sa'an nan kuma sakamakon sa na biyu shine Allah zai ya yi fushi da shi. Sakamako na uku, Allah ya tsine masa. Sakamako na huɗu, Allah ya tanada masa azaba mai girma, in ji Allah subhanahu wataala. Wato a cikin wutan ma ba kowa zai sha iri wannan azaba ba sai wanda ya kisan kai, ya kashe mumini da gangan. Don haka bai halatta ba wani ya kashe ɗan adam, sai dai Allah Maɗaukakin sarki da ya halicci ɗan adam ɗin shi kaɗai ya halatta ya kashe ɗan adam. Shi kuma Allah Maɗaukakin sarki ya haramta wa kansa ya zalunci ɗan adam. Ya haramta wa kansa ya zalunci ɗan adam. Ya kashe ɗan adam ɗin haka nan kawai babu gaira babu dalili, a'a. Shi yasa a cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Allah Maɗaukakin sarki bai zaluntar mutane da wani abu ko mai ƙanƙantar wannan abu. Sai dai su mutane su ne suke zaluntar kawunansu. Don haka ya ku ƴan uwa, wallahi azim, ba abu ne wanda za ka iya gagaran Allah subhanahu wa ta'ala ba, idan ka kashe masa bawansa, ka kashe masa halittarsa, ka raba ɗan adam da rayuwarsa, ba za ka iya gagaran Allah Maɗaukakin sarki ya ɗau mataki a kanka, ya azabtar da kai azaba ta duniya ta lahira ba, duk yadda ƙarfinka ya kai. Matuƙar ka raba ɗan adam da rayuwarsa, to Allah subhanahu wa ta'ala zai hukunta ka kuma ya azabtar da kai. Duk yadda ka kai wurin ƙarfi, baka fi Allah Maɗaukakin sarki ƙarfi ba. Duk yadda tsafinka ya kai, baka isa ka gagari Allah subhanahu wa ta'ala ba. Duk yadda mulkinka ya kai, ko da a ce kana da rundunoni ne na sojoji da jami'an tsaro waɗanda suke sun cika duniyan nan kaf, idan ka kashe ɗan adam guda ɗaya ba tare da haƙƙi ba, to Allah subhanahu wata'ala yana iya ɗaukan mataki akan kuma zai azabtar da kai. Don haka ƙarfinka shine tsoron Allahnka, ƙarfinka a wurin Allah shine ka ji tsoron Allah, ka kiyaye keta hurumin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta maka. Allah ya haramta maka ka zubar da jinin ɗan adam. Da haka idan kana so ka zama mai ƙarfi, ko da kai sarki ne, to wallahi kada ka zubar da jinin wanda Allah Maɗaukakin sarki bai umarce ka ka zubar da shi ba. Da yawa daga cikin mutane wa'yansan an zubar musu da jininsu saboda ba su da ƙarfi, ba su da ƙarfi. To wallahi Allah subhanahu wata'ala zai saka musu. Don shi Allah Maɗaukakin sarki shi da kansa a cikin hadisul qudus yake cewa, Allah ya ce, ni Allah ban taɓa taraddudi na rinƙa kaiwa da komowa akan mas'ala guda ɗaya wanda ni zan aikata wannan abun ba, kamar yadda nake kaiwa da komowa akan ran bawa na mumini. Ajalinsa ya zo, shi bawa bai son mutuwa, ni kuma ban son abin da zai ɓata wa bawa na mumini rai, gashi kuma ajalinsa ya zo. Menene abin yi? Allah Maɗaukakin sarki ce sai ya rinƙa taraddudi akan al'amarin ɗaukar ransa. To iri wannan bawan Allah da Allah yake taraddudi akan ɗaukar ransa, kai ka zo ka ɗauran a cikin minti guda ɗaya, cikin sakan guda ɗaya, ka ɗau wannan ran, Me kake tunanin Allah subhanahu wata'ala zai maka? Shi Allah da ya halicci bawa, ajalinsa ya zo, zai koma ya shiga aljanna, amma a raba shi da duniya, tsakanin duniya da aljanna nan ne wani ɗan mataki, yana bai son ya bar duniyan shi, Allah Maɗaukakin sarki kuma bai son abin da ya ɓata masa rai. Allah yana taraddudi akan wannan, amma kai saboda ƙarfin hali, rashin tsoron Allah, rashin sanin hikimar halittar ɗan adam, ka zo ka raba shi da rayuwa a cikin daƙiƙa guda. Kai kana buƙatar duniya, kana buƙatar rayuwa, kai ba rayuwar ma zallanta kake buƙata ba, wai abun alfahari a duniya. Saboda rayuwa ai rayuwarsa bai tarewa rayuwarka kome ba, amma kai buƙatar ka wai ka kashe shi saboda ka samu ka tara dukiya, ka kashe shi saboda ka samu mulki, ka kashe shi saboda ka samu kaza da kaza da kaza. A wurare da yawa Allah subhanahu wata'ala ya zo da maganan azabar kisan kai ga wani mutum, ya game azabar da azabar wanda yake mushriki. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yake cewa ‘yan aljanna su ne waɗanda ba sa haɗa Allah Maɗaukakin sarki da komai a wurin bauta, haka nan kuwa ba za su kashe rai ba, ran da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta a kashe ba su a kashe wannan ran, sai dai idan ran ya aikata abin da ya cancanta a kashe. Kada haka, kai alƙali da kake yanke hukunci akan bayin Allah, ka kwana da sanin cewa idan ka yanke hukuncin kisa ko ɗauri ko bulala ko makamanci haka akan wani ɗan adam, alhalin ba Allah ba ne ya ce a masa irin wannan hukuncin, to ka kwana da sanin cewa akwai matsala a rayuwarka. Ina fata an gane. Haka nan ma ko da jami'in tsaro ne yana neman wani dan ya kashe shi, wajibi ne kasancewa wannan din Allah Maɗaukakin sarki ne ya yanke masa hukunci. Ko kuma a'a, shi wannan mutumin zai bijiro wa rayuwarka, ka kashe shi ne don ka kare kanka, idan baka kashe shi ba zai kashe ka. Yanzu alal misali, mutumin da ya kashe wani ba tare da haƙƙi ba, menene hukuncinsa? Kisa, alaysa kazalik? To da aka je kamo shi kuma yana da makami, ko ka kashe shi ko ya kashe ka. To a wannan sa'ilin idan ka kashe shi, to Allah Maɗaukakin sarki dama ya yadda a kashe shi, saboda ya riga da ya kashe rai. Amma in ba haka ba, to idan ka kashe rai wanda Allah Maɗaukakin sarki ba shi ya yadda a kashe wannan ran ba, to wannan kuma kana sanin cewa Allah subhanahu wata'ala ya tana da azaba mai tsanani a kanka. Da haka yasa zaka ga wa'yansu mutane akan abin da bai taka kara ya karya ba, an ji an ɗaure su. Dalilin ɗaurin da aka musu ya sabbaba wasu cututtukan da zai kawo ajalinsu. Yau idan ka je gaban alƙali, duk yadda kake da gaskiya, wai ba za ka yi magana ba, sai dai a nemo lauya ya zo ya maka magana. Ha, kai da aka kawo, kai ya kamata ka kare kanka, a baka damar ka yi magana. To idan baka da kuɗin ɗauko lauya fa, sai dai ka tafi gidan yari, ko kuma a zartar maka da wani hukunci wanda baka cancanta ba. To don haka wajibi ne mu kiyaye haƙoƙin ɗan adam, manyansu da ƙananunsu. Allah subhanahu wata'ala ya samu gane. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan wani zunubi, duk wani laifin da ɗan adam zai aikata, akwai yiwuwar Allah subhanahu wata'ala ya gafarta maka wannan zunubin ba tare da ma sai ka yi istighfari ba. Ina fata an gane. Duk abin da kake aikatawa a rayuwanka na laifi, ka sa ran samun rahaman Allah Maɗaukakin sarki, ka kai ɗan aljanna ne insha Allahu. Annabi ya ce in banda mutane guda biyu, in banda mutane guda biyu, wanda ya mutu kafuri, a'a, wannan ai Ta tashin masa. Ba a maganan komai, shi kam ya samu satifiket na shiga wutan jahannama, babu wanda zai ja da shi akan wannan satifiket ɗin. Ya mutu kafiri? A'a, ba a maganan komai. Ko kuwa mutumin da ya kashe mumini da gangan, annabi ce wannan ma wato al'amarinsa yana da ban tsoro, yana da ban tsoro. Don haka duba da ire-iren waɗannan ayoyi da hadisan nan masu daraja, ya zama wajibi akan dukkan wani wanda yake zubar da jinin mutane ya kwana da sanin cewa ko da ya tuba akwai yiwuwar Allah subhanahu wata'ala ba zai karɓi tubansa ba. Kun san me yasa Allah madaukakin sarki shi sakamakonsa wutan jahannama kuma zai dawoma ciki? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk laifin da kai akwai yiwuwar ka samu gafaran Allah in banda in ka kashe rai mumini ko kuma ka mutu kafiri. Abinda hakan ke nufi, malamai suka ce idan ka kashe rai to da wuya Allah subhanahu wata'ala ya baka damar ma ka iya tuba, tuba ta gaske wanda zaka mutu akan cewa ka samu Allah ya karɓa maka wannan tuba. Dan kun ga akwai waɗansu laifukan da annabi ya ce idan ka aikata sau ɗaya Allah ya yi fushi da kai, daga nan duk wani aikin lada da za ka yi a duniya Allah ba zai karɓa ba. Akwai ire-iren waɗannan laifuka amma annabi bai bayyana su ba, saboda ka kaddara kowane laifi yana iya kasancewa daga cikin waɗannan laifuka, ka guji dukkan laifuka, to wataƙila kisan ɗan adam yana daga ciki. Daga haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya toshe ƙofofin tuba ga wanda ya kisan kai, ya shi gaba da aikata ayyukan sabon Allah, daga nan kuma wataƙila har ya kai ga ya aikata kafirci sai ya mutu akan kafiri. Dan kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ai cewa yayi wanda yake kisan kai, wanda zai kashe ɗan adam ba zai kashe ɗan adam ba alhalin yana da imani a tare da shi. Mazinaci ba zai yi zina ba alhalin yana da imani a tare da shi. Ɓarawo ba zai yi sata ba alhalin yana da imani a tare da shi. To da Allah ku gaya min, idan mutum yana cikin sata sai aka kashe shi ba, ina imani bai tare da shi, yana ƙoƙarin kisan kai sai aka kashe shi, ko kuma ya kashe waɗansu daga cikin mutane aka kashe shi, an kashe shi ba imani a tare da shi. Babin yana da faɗi, amma nan ba mahalli ne na tattauna matsalar wannan babin gaba ɗaya ba. Muhim dai akwai buƙatar mu nisanci duk abin da zai jawo kisan ɗan adam. Kai ɗan adam ka nisanci wannan. Shi yasa a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mumini ba zai guce ba yana da wadata, yana da hanyoyi da yawa na samun rahaman Allah a cikin addininsa, matuƙar bai zubar da jini wanda yake haramtaccen zubarwa ba. Wato matuƙar baka kashe ɗan adam ba, to kana da yalwata a cikin addininka yadda zaka samu rahamar Allah. Amma ran da ka kashe ran ɗan adam, to wannan daga nan kuma ka faɗa cikin hatsari. Allah ya samu gane. Ta iya yiwa kuma idan ya tuba, Allah subhanahu wata'ala ya karɓi tubansa, saboda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa in banda wanda ya tuba ya aikata ayyuka, ya tuba ya yi imani ya aikata ayyuka kyawawa. Kun ga ta iya yiwa wannan ayar tana magana akan wanda ya kashe ɗan adam kafin ya musulunta. To bayan ya musulunta, shi musulunci yakan goge dukkan wani laifin da mutum ya aikata a lokacin da yake cikin kafirci. A wata ayar kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce, ka gaya wa bayina, ka ce ya ku bayina waɗanda kuka wuce iyaka wurin aikata ayyukan sabon Allah, kada ku yanke tsammanin samun rahamana. Dan Allah Maɗaukakin sarki mai gafarta zunubai ne gaba ɗaya ga wanda ya tuba. Amma akan dukkan waɗannan al'amuran da ya maganan karɓan tuba ko rashin karɓansa, ba nan mas'alar take ba. Mas'alar tana akan cewa kawai mu san cewa ɗan adam bawan Allah ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya karrama shi kuma ya haramta a zubar da jininsa.
Haka nan kuma ba jini ne kaɗai ba, mutuncin ɗan adam Allah subhanahu wata'ala ya haramta zubar da mutuncin ɗan adam. Haka nan dukiyansa, Allah Maɗaukakin sarki ya tsare masa dukiyansa. Wannan ya keɓe dukkan wani ɗan adam wanda yake rayuwa a ban ƙasa, musamman idan ya zama daga cikin bayin Allah, salihan bayin Allah, abin ya fi kuma ba da hatsari. Misali malamai, zubar da jinin malamai ya fi hatsari sama da sauran gama garin mutane. Waliyan Allah, ƙananan yara, kun ga shi ƙaramin yaro bai taɓa aikata wani laifi ba, ka zo ka zubar da jininsa, to me kake tunani? Wataƙila idan aka ce babban mutum ka ce ya yi abu kaza ko ya yi kaza na laifi, wataƙila tsakaninsa da Allah ma akwai matsaloli, ko ba haka ba? To amma ƙaramin yaro fa. Don kuga dukkan masu kisan kai ɗin nan idan suka je ba sa bambanta tsakanin manya da ƙanana. Wa'insun wuta suke bankawa a garuruka ko a cikin gidaje, a kashe manya da ƙanana gaba ɗaya. Hakanan waɗanda suka manyanta, mazansu da matansu, ko a babin jihadi ko kafurai ne, addinin musulunci bai yadda idan kuka je kuka ci galaba akan kafurai ku kashe ƙananan yara, ku kashe mata, ku kashe waɗanda suke tsoffi ba. Addinin musulunci bai yadda da wannan ba. Saboda Allah Maɗaukakin sarki da kansa ya ce yana girmama ɗan adam inda ya manyanta har kansa ya furfura. Allah ya ce yana girmama shi, kai kuma ka zo ka zubar da jininsa. To kashe ire-iren waɗannan mutanen ya fi tsanani kuma ya fi girman azaba a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa kisan bawan Allah mumini ya fi girman zunubi a wurin Allah sama da wato rusa duniyan nan gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yake cewa dalilin kisan Ƙabila da yama Habila, shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya haramta akan Bani Isra'ila, ya rubuta musu cewa duk wanda ya kashe rai ba tare da wannan ran ya kashe wani rai ba, ko kuma ya yi ɓarna a ban ƙasa ba. Misali kamar mazinaci wanda ya taɓa aure ya yi zina, kun ga bai kashe rai ba, amma menene hukuncinsa? Eh? Kisa. To shine wannan yana daga cikin ɓarna a cikin ƙasa. Haka nan wanda yake ɗan fashi, ko da bai kashe rai ba, hukuncinsa kisa kawai idan aka kama shi. Ba a buƙatar sai an nemo lauya ya zo ya yi mai. An kama mutum yana fashi kuma a ce lauya zai zo ya yi magana. Magana mai zai yi? Yana nan lokacin da aka kama wannan mutumin? Shaida ba za ka ba da shaida ko ka kare mutum ba sai har sai ka ga laif abu da idonka ko kuma ka ji da kunninka, sa'an nan ka iya ba da jawabi a kai. Allah ya ce duk wanda ya aikata wannan, ya kashe ran da bai kashe kowa ba, bai yi barna a cikin ƙasa ba, wanda ya cancanta a kashe shi, to laifinsa kamar wanda ya kashe duniya gaba ɗaya. Ran ɗan adam guda ɗaya mumini yana daidai da rayukan duniya kakaf ɗinsu. Haka nan wanda ya rayar da wannan ɗan adam ɗin, ladansa kamar wanda ya rayar da duniya gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ce ba za waɗanda suka yi kisa a jahiliya ko kuma a duniyar musulman yau aka kashe ƙananan yara ta hanyar binnewa, Allah ya ce ranar gobe kiyama sai an tambaye su. A tada waɗannan yaran ƙananan, a tado da waɗannan da suka yi kisan, a yagiye su a gabansu, a ce waɗannan yaran, wai ku me kuka yi ne waɗannan iyayenku suka karkashe ku, suka je suka bibbinne ku kuka mutu? To duba da ire-iren waɗannan ayoyin, wajibi ne ƴan uwa mu san cewa ɗan adam na da daraja. Kamar yadda kake jin daɗin rayuwanka, kowa haka ne yake jin daɗin rayuwansa. Ina wata an gane. Yanzu ka duba ka ko dabba ce ta ga za ka raba ta da duniya, za ka ga sai inda ƙarfinta ya ƙare. To ina ga ɗan adam? Idan kana jin kuɗayin zubar da jini kawai, hakan ya zame maka jiki, to ka fara da kanka.
Ka zubar da naka jinin, saboda duk jini ne, duk rai ne. Kawai ka ɗauko bindiga sai ka harbe kanka, sai ka ce ka ji daɗi. Da akwai masu yin haka ko? To ai ya fi musu sauƙi, ka kashe kanka ya fi maka sauƙi da ka je ka kashe wani. Allah subhanahu wata'ala ya samu gane. Waɗanda suke aikata wannan ayyuka na kisan mutane, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shirye su, Allah ya ganar da su. Idan ba masu shiryuwa ba ne a cikin ilimi na Allah Maɗaukakin sarki, to ya Allah Maɗaukakin sarki, mun game ka faɗa da su. Allah ka magance mana su. Allah ka san a inda suka ɓuya, ka san waɗanda suke taimaka musu, ka san inda suke samo makamai, ka san manufofinsu. Allah subhanahu wata'ala ka ragargaza su. Allah ka saukar musu da bala'i, Allah ka game su da musiban da ba za su iya ba. Allah subhanahu wata'ala ka kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a nan ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmai gaba ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اشغل الظالمين بالظالمين وأخرجنا بينهم سالمين غانمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم كف عنا شر الأشرارين ومكر الماكرين وحسد الحاسدين وكيد الكائدين وسحر الساحرين. اللهم نجنا من الهم والغم والكرب العظيم في الدنيا والآخرة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.